مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وما كان استغفار إبراهيم، استغفار إبراهيم عليه السلام بزوبا لأبيه قرباني إلا أن مؤذته سيئة القول وأنها إياه da ya ƙaunata gare shi a ƙaunin da ya yi mai da ƙaunin da inda ya ce la'astaghfiranna laka, zan roƙa ma Allah gafara Ubangiji na. Raja'a al muslima don da mahashi musulunta. Wa ƙala ya ce kuma ya hille abiya Allah ba ta ma ubana innahu kana min adh-dhalin, in shi ya zama cikin matattu. To cikawa na yayi da ƙauli na yayi ya cika. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana gare shi annahu cewa shi wannan shi aduwwun lillah, maƙiyina ga Allah, bi mautihi ala al-kufri, da mutuwa ta yi akan kafirci, tabarra aminu ya barra gare shi ya tabbatu ne. Wata rakal istighfar lahu, ya bar roƙa mai gafara. To saboda haka inna Ibrahima, hakika Ibrahimu la'awahu mai yawan kankan da kaina wadda ya da addu'a, halimun da hankuri na, saburin alal aza mai hankuri na ga cuta, faƙata dubihi antum, kuma ku yi koyi da shi, wata kuma kenan ku bar roƙa musu gafara in sun mutu. Kuma mun ji shi Ibrahim alaihi salamu mai hankuri na, mazan ga hankuri mai koyi da shi. Awahun na mai yawan ƙanƙanta kai na ga Allah da addu'a, mai koyi da shi. Mazan ƙanƙanta kai ga Allah muna addu'a. Makan Allah.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم.
Inna Allah ma kana Allah, Allah bai zan dilla qauman yana fatar da mutane ba ba da iz hadahum lil Islami, bayan ya shirya da su ga musulunci, bisababi ilihim, saboda aikatawan su ma la yanbaghi, abin da bai dace ba, bai kamata ba, kal istighfar lil mushrikina, kamar neman gafara ga mushrikai qawlan bayan kayan bayani, bai bar da mutane don su wani aiki da bai dace ba kayan shi bayani, hatta yi bayyana lahum ma yattaqun, sai ya yi bayani gare su abin suka tsarewa lamarin na aiki suka kiyaye ya kasu yi shi. In ya yi musu bayani fala ya taƙu su kiyaye shi ba, fa yastahiqu illa la cinci bace ba, sannan su jama ka su bace ba. Sai musu bayanin ba a yi, ya musu bayanin wani abin da shari'a ta ce in ba su yi ba sannan su cincinci asuwa.
Inna Allah haqiqa Allah bi kulli shay'in alim, alim masadina bi kulli shay'in, kowane abu komai ya sani. Minhu mustahiqun idlali wal hidayati, cikin sanin Allah akwai mai cincintan basuwa da shiryarsuwa. Inna Allah
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Inna Allah haqiqa Allah mulku samawati wal ardi, mulkun samai da ƙasar nashida, ya hukumu bihi ma ya sha, shina hukunta abin da ya so cikin samai da ƙasai. Yuhyi mitu, shi ka rayawa shi ka kashewa, bil imani da kufri, da imanin kafirci, la talala alaihi, babu gittawa gare shi. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, wani mataimaki, wani majibinci ya haɗu minhu daga tsaron ku gare shi, malakum babu shi gare ku. Ayyuhan nas, ya ku mutane, min dunillahi wani Allah gairihi wani ne, wala nasir, ba wani mai taimako yamna ankum dararahu, wanda ka hana cuta ta gare ku in ya kawo muku ita. A dogara gare ɗai shi ga komi. Ga taballahu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Laqad taballahu, haƙiƙa Allah ya dawwama an tuba, adama tawbatuhu ala nabi, ya dawwama an tuba ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ma la yaliqu bi maqamihi, ma ko ma yaliqu bi maqamihi, abin da ka dacewa da maqami ne. Wal muhajirin da muhajirai, wal ansar lansarawa na Madina. Fama min muminin, ba wani mumini illa ya hata ila tawbati, face yana buƙata ga tuba, nabiyan kana aw waliyan, annabi na ko waliyina, kowa yana buƙata ga tuba. Ala martabati martaba ta hawa niskin nan mukamin nan nashi shina buƙata ga tuba, balle mu masu sabo da yawa kullum. Liƙaulihi, don zancen Allah, wa tubu ilallahi jami'an, ku tubu zuwa ga Allah gaba ki ɗaya, kowa ana ciki a jami'a, shikenan har kowa yana buƙata ga tuba. Ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, akan ayar ga kowa na buƙata ga tuba. Annabi ya bayani shina neman gafara ga Allah cikin yini so 70, wata da baya so 100. Ashe akwai adadin isgari kenan 100. Wani hikima na allazina taba'uhu, wanda sun kabe shi fi sa'atul usra, a cikin sa'a tsanani. Ana yanke sa'atul usra kenan fi gazwata Tabuka, a cikin yaƙin Tabuka. Wa kanu sun zamo 70,000, 70,000. Masu tarihi na kawo saɓani, wasu ce 30,000 da wani abu, 40, nan shi Abdullahi ce 70,000. Babu yaƙin da aka taru ka kamata da ya taho bayan an yi zargi, an taru ƙwarai, gashi kuma zahi, taro ga zahi, zahi ƙarwa shi ga rani.
Ya ce ya raɗau bai nafsa sai ba ga ta mai nisa in zai za a yaƙi sannan ya tauriya mana Tabuka shi bai zai bayyana tauriya ba ƙarya ta ba. Kamar misali ya sarki shirin yaƙi jihar gabas, sai da shi tambaya shi hanyar ga ta yamma ya take, ka bai ce na kai ba, bai ƙarya ba. Ya ce hanyar nan ta yamma an gana gadan nan akwai rami wuri kaza, sai a lokacin an kai sai a gabas. Amfani ne kasu jiya su shirya a girshi ɗaya. Tauriya kenan, ba ƙarya ta ba. Ko kai za kana Sokoto ka ce hanyar ko da lahalar take, ya ka ƙarya ba, ai ba ta ba kai ba ce ko da kai ba. To duk inda annabi za a yaƙi sai ya tauriya bancin Tabuka don a shiri ya shirin ba ƙarami na ba ga nisa. To bayan da ratibin mashin tsakanin mahayi na ƙasa, tsakanin na ƙasa na sama mutum 70,000. Kanin rajulani namiji biyu sun zama ya kuta sai ma da tamratan suna raba ƙwarar dabiniya guda akan yunwa. An wasu an wahala an yunwa, mutum biyu a ƙwarar dabino shi rabi shi rabi a ci. Washandar haru zahi tsanani hatta sharbin hursa har sun ka sha ruwan tumbi a soke raƙumi, tumbi ne a sa cikin zane a tara kwano a matse ruwan na sha akan tsananin kishirwa. Jarabawa ta min ba da bayan ma ka da sha'ani ya kusata ta zai ƙulubu fariƙin minhum, zukatan yanki cikinsu ta karkata annabi ce ba gabe garin bai annabi zuwa ga mai hawa su kaɗan su kai mun ba mun gaidara mun kai mun dawo ba mu iya kaɗan an kai kul ga wahala. Duk abin da ya sa mutum shi yanke raƙumi ne shi a shi ka hawa wanda ta mai nisa shi maɗa tumbi shi sha ruwan na kasa kisa ta kishirwa kaɗan wasu yankin jama'a su kauce biya annabi illa ta har zuwa ga mai ba au anil iman ko ta karkata gaba da iman gaba ɗaya sai kai a yi gaskiya na ba annabi Allah kana cikin ga wahala kaɗan aka can lizinunin don zace-zace a sa'uha suka bugunta ta an wasu sun zata mummuna bi hada sairi wannan tahiya musabbabin shidda akan tsanani. Qala Umar ibn Khattabi, Umar da Khattabi ya ce da an ka tambaye shi ya yakan usra shike, yace harajana ila Tabuka, mun fita zuwa Tabuka hi qaidin shadidin tin zahiri mai tsanani. Fa nazalna manzalan Musa ka wani masauki asaba nahi a dashin ishirwa ta same mu ciki ne hatta ga nan na muka zace an alƙama na cewa wayan mu za ta kace har mun gana za mu mutu. Ni sai da amaru ka kusa ya ka zaru ta kenan hatta har annar rajula ta namiji la yanhala ba'irahu na saka raƙumi ne fa ya asalu fursahu shi ta tumbi ne shashi an ka can a sauke raƙumi a sha ruwan tumbi ne fashi sai shashi sun mai da alba baƙi ala kabidihi shi sanya ma an ta saura sai sanyin nan na tumbi a tama an ta ya shanyi ruwa sanyin tumbi shi alaba an ta shi sauki sauki an ka can. Faƙala Abubakar, Abubakar ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, far'ullah, rabi Allah ya addu'a. Faƙal annabi ya ce a ta haifu za kana son haka, kana so annabi ba gina ya kan shi ya ci sama kana so addu'a. Kala na'am ina so. In ji sana Abubakar. Farafa a yadaihi ya daga hannaye bi sama walam yarji'uhuma ba mai da su ba hatta saka bata sama sama ta sakarwa sa ruwa ɗaya masu yawa. Wa mala'u ma ma'ahum sun ka cika an tare da su Kowa ya cika sarƙatai. Kuma ikon Allah, wal ma jawazal ma'ul askara, ruwan ba su ƙetare sanin ba, bakin ya ƙaƙe an ka lema ruwa. Mai wanka ya yi wanka, mai alwala ya yi alwala, kowa ya cika kayan na ruwa. To kishirwa ta ɗebe. Rawahul Hakim da masarraki. Wa ya ce shi hakimu wannan hadisi sahihun, sahihi na ala sharɗin sahihaini, akan sharaɗin Buhari da Muslim. Kishirwa kan ta ƙare, amma yunwa tana nan. Ita ko yunwa wasu ya manzon Allah, ka ba mu dama mu yanke raƙon mu mu ci mu shafa mai. Ita kuyi sai zan Umar ya ce, ya Rasulullahi, in kai haka, in kai haka, abin hawa na zama kaɗan. Ka kira mutane kuwa shi kawo sauran guzuri ne, kai addu'a gare shi da dan mahan Allah sa albarka gare shi. Yace na'am. Ruwa wani roƙa ai addu'a Abubakar shi kan Umar ba shawara ga sannan bai kawo wata shahida ta hata ta an ka shahida. Yace duk mai sauran guzuri shi kawo, wani shi kawo tahi na dawa, wani shi kawo tahi na dabino, wani shi kawo guntayen masa, an ka tara ɗan kaɗan ɗan taron nan. Sai annabi addu'a ta albarka ga abincin nan, sai ya ce khuzu fi awiyatikum, ku ɗiba cikin dukkan ku ɗan kaɗan ma. Duk taron nan mai hadisin ya ce ya riƙe da Allah babu jikka da a cika da abinci ba, kowa cika jikka ta ga baki, kowa ce ƙoshi ga saurana. Tahin dabino ha, tahin dawa aka kawo azuba ɗan kaɗan, amma taron kaji an ce mutum 70,000 kowa cika jikka ta, ya ce ya ƙoshi bar saurana. Duk ya da ana sai an mai littafi an yi sa sunan kowa bacin ta buga taro ya yi ba shi ba kasa sunan kowa ba akan taro da kowa ya ci ya ƙoshi, kowa cika jikka ta, ruwan sama an samu, an yi wanka, an ci kaya, abinci ya ci kuɗi ba, kowa ya cika jikka ta, kowa ya ga mu'jiza bayanan nan ga abinci a jefa, kowa ba kowa ya ƙoshi, ba wurin sawa, ciki ya cika, jika ta cika. Sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin wa hujaba anil janna. Na shaida ba wanda ya cancanta a wata masa Allah ne kara masa imani. Na shaida ni manzon Allah na wanga abin kokar ya gami mu'jiza bayanan na. Na shaida ba wanda ya cancanta abota masa Allah. Na tabbata ni manzon Allah na. Babu bawan daga gamuwa da Allah kalmar biyu, kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ana mai shiga aljanna. Fa wajaba anil janna, a tare shiga aljanna. Ko gamu da Allah zuciya ta yi ya tabbata bai shakka komi ga shakin la ilaha illallah muhammadur rasulullah, babu shi, babu wannan ya tabbata haka ya mutu haka a tare shiga aljanna, babu shi. Imani suna ina zuciya sa ga ne ga hili ka tabbata shi kenan, tabbata in ji annabi ƙwace mu wani kahiri shi ya tabbata shi kenan, shi ya ta kuma gare shi tabbata kawai. Kaga ya ƙara musu imani ko ta shi aka so shi ya shi kira manzon Allah ga mu'jiza bayanan na an gani kiri-kiri, sabai sun ga ayoyi ta irin waɗanda aka karantawa wurin maulidi don ƙara imani. Ta in ka ce sahabbai ai ba su yi maulidin ba, min da aka yi? To su gaban su an kai, to aka faɗa ba faɗa ma in ka ce kai ko sahabbai faɗa muku wani abu mun ta yaƙin Tabuka an kai shirwa, Abubakar ya ce manzon Allah ya addu'a, ya ce ah ai nan an kai ne, akwai nan an kai, sai ka ga turu turu ba za ka faɗa ma. To mu da ba mu nan an kai mu aka tara faɗa ma sai mu ji daɗi. Shi yasa aka tara mu haɗa mana Amma su wata su ka kaɗan wato shi an kai komi gaba ne an kai tun da faɗa mai shi sa su yi ba. Sai akwai duhu aka kunna gwalab, kunna gwalab da rana cikin haske. Yanzu ƙarfe 12 rana ka da fitila kana tafiya a cikin haka na an ku tuna ai. Sai aka duhu aka yi da fitila, akwai duhu yanzu aka yi mana magana haske haske. Ta yi muharin samu ba su wannan ba, amma su kullum suna ciki ne a muhari. Allah ya sa mu gane. Sahabbai sun ga ayoyi. To an yi ruwa kwacin kaya ne, sannan abinci a an hadisi Muslim ya rawaito shi, an sa abinci an ƙoshi. Fa wasa alaihi salamu ya Tabuka, manzon Allah ya saru Tabuka. Wa huwa shi min awa'il balad al-adwi, shina cikin farko farkon garin makiya. Isa ta yi suka ji tsoro, wasa lafahu ahla Azlaja, mutanen Azlaju da mutanen Ailata suka sulhi da annabi, su buga ba, sun kai sulhi da manzon Allah. Wanga irin ma wani su ko da wani su mutanen ƙauye, mutanen farko farko dai da Ailata da Azlaju da wasu na kusa kusa sun kai sulhi akan jizya. Allah jizya ce a mu ba mu yawa, amma a bar mu addinin mu muna ba da jizya. To wasu can sun ji a nesa wada hala ahli a ƙasar biladi husuna, wanda a nesa garuruwa aka shiga birane, a Muhammad ya iso, sai aka shiga birni aka kulle. Can da an kai birni sai a yi ƙaton rami, ƙaton rami a kewaye, a yi ƙaton shirgiya, sai a yi ƙofa, sai a rufe ƙofa. Wanda ji mutane an ya iso, Azalaju sun yi sulhi, Ailatu sun yi sulhi, sai suka shiga birni aka kulle. Wata hasalu suka birnanta, wato aka shige cikin gari aka rufe. Wan sarrafa nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya dawo Madina, da sannan bai kuma zuwa yaƙi ba. Sai na ƙarshe in ka ga tsanani ya tsanani, ya an suka iyaka na ko kana jira abu na ka ce kai na ga ti haka ne, to an kusa na dan ƙure dai. Ashaja'atu saboda sa'atin zaruntaka haƙur sa'a gudana. Sannan mai dawo gida tare da an dawo lafiya Allah sun ƙoshi, amma an wahala ka haya ƙoshi. Sun mata ba alaihim, sa'an nan Allah ya ashi tuba gare su bisabati da tabbata, ba su juya ba, kaɗan su juya amma sun ka tsaya shi kenan kuma yin wace. Amma can dauri shaɗan ta hoce kuma kawai Muhammadu gaskiya shi gaskiya da abu kawai ce yunwa muka ji don Allah ta sa mutane shakka, lalle fa kana a juya. Allah kawo ruwan sama da abinci sun ka tabbata shi. Amma ala sun mata ba alaihim, sa'annan Allah a shi tuba su da tabbatar su ba su ba da daga imani ba da bai annabi. Innahu zahara Allah bihim ra'ufur rahim, mai tsananin jin kai na gare su, mai jin kai. Bismillah.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Wa taba ala salasa, Allah ya anshi tuba ga mutum uku ɗin nan da an ka jinkirta masu tubarsu. Can wasu mutane kirki na su Abu Lubaba ba sai Tabuka ba, sun ɗara kansa masallaci da gaske.
An ka banye an ka yafe musu. Uku ko ba su rabe kansu ba, amma sun gaskiya. Wasu sun taho sun ƙarya uzuri, Allah ya uzurin su da addu'a ta nan gafara. Uku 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 ko gaskiya na ba su da komai manzon Allah har da Ka'ab ban taɓa samun wadata ba a lokacin ga alhabi garin ma, amma dai bai ba. Sai an kaje ka tubar su kwana 50 an ƙarshe musu, kuma magana ba a musu. Ta ka abu ya damu ƙwarai da gaske, duk sabon uku sun ka damu ƙwarai, har matan an ka ce su gushe musu. Ya sallama yawa annabi, ya ce sai ta kusa annabi sallah da shi, in ya sallama sai ya ga shi, sai ya gani kuma baki ne, in ya ji wasu annabi jaye dan dai a wanda ga lahi zuwa gaba shi zanga wani aka wani ma, amma annabi na so ne har an kwa 40 annabi aika matansu da su gushe musu. An ne ka tsanani sun guduna ta kuma a akurki. Sai ɗaya na cikin dare an kawo ayan ga fa Allah salasatil ladina khulihu, an kai murna ka abu na gida zanne ina cikin kumcin gaske. Sai ɗaya wani ya hawa doki shi ƙushi ka abu murna, wani ya ga ai murna ta doki, sai ha doki ya ce kai ya ka abu abshir, ya ce a'a, sai ya sajada ga Allah, sai sajada ya san ton ba a magana an kira da ƙarfi, ya ka abu abshir, sai ce a Allah ka sauƙi. Sai ɗaya sajada ya gode ma Allah. Wannan da ya taho ya bai bishara to ha biyu ya gare lokacin masu kyau, ya cire sai bashi kyauta, ya ce goron bishara sai da an wasu abin da Allah. Iko Allah. Sahabi da tuha biyu zainabi kawai ga mun riga biyar ba mu gode ya a ba mu da wai muna ganin wani mai goma. To uku ɗin nan suna an ka jinkirta a sattu ba su masu ƙarya sun yi ƙarya an ce to shi kenan annabi ya ansa kuɗa shi gare annabi ya ansa. Waɗancan sun yi masallaci su rabe kansu ginshiki sun ce kuwa bayan sai annabi ya ce lahi kuma banye sai an taure ne an kore banye su su kuma an ansa. Uku an ka jinkirta musu an kai kwana 50 cif bugun cikai ko ina suna tsawo shi kisa shi ka abun maliki. Wa humul murjauna su ne abin jinkirtawa, kulluhum min al-ansar, dukan su suna cikin lansarawa. Su wana ka abun malikin Muraratu ibn Rabi'i, Hilal ibn Umayya, uku ɗin suna dole sarona har su yanzu Allah shi tuba su muka ji daɗi. Alladhina hulihu, wa'anda an kamar yarsuwa ga satuba an tabuku ala tawbati, an mayar su ka tuba ba su ba, an jinka da suka tuba ba ansa ba shi tuba su ba, ba shi komai ba tuba su, su ma yau an ashi tuba su. Wa an tawbati alaihim hatta har idza daqat alaihim al-ardu, har ƙasa ta yi kumci gare su, ma rahamat ta da faɗinta, duk haɗin da ƙasa tana cikin gare su a gurki sun damu, aka damuwa kenan. Ma'a ruhubiha ta yana yalwata, ai ta yalwata tare da yawa ƙasa ta kumci ta da ƙarama a akuti gare su, lashillati hayatihinna, don tsananin taimawatar su, wa ƙalƙalihin da rawarsu sun rawa sun damu. Wala yajiduna makanan, ba su samun wani wuri da dama in nuna ilaihim su ƙara shi, ko ina suka zai damuwa ta kasuwa ma in yi ta damuwa, ko ina ta damuwa ta. Wa daqat alaihim anfusuhum, rayukansu ta yi kumci gare su, kulubun zukatansu, lil gammi wal wahsha, don bakin ciki da kewa, bitahi da batihin da jinkirin amsa tubarsu. Wala yadkhulu ya sururu, farin ciki bai shigarta kwana 50 ba farin ciki ko cikin zuciyarsu. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, domin annabi sallallahu alaihi wasallama naha anil kalam ma'ahum, ya hana magana tare da su, ko aka su magana kwana 50. Wa amara nisa'ahum, ya hori matansu an ya atazilnahum, su gushe musu kuma saboda suka ce kumci.
Qala min al-arabi fil ahkami, dan arabi ya faɗa cikin ahkamul qur'ani ya ce wahi dalilun, akwai dalili cikin wannan aya ala bisa ga anna lil imami, ya halatta ga sarki an yi aqibal muzniba shiwa ila ahadin, ba magudana ba wurin gudu daga azaba Allah zuwa ga mutum guda illa ilaihi, sai ga Allah ɗai. Sun tabbata haka. Sun mata ba alaihim, sa'annan Allah ya ashi tubarsu, anzala tabbatahum, ya sabkar da tubarsu ga littafin alqur'ani, an karanta kowa ya ji, li yatubu, don su daidaita akan tuba, yastaqimu ala tawbati, don su istiqama akan tuba, shi ma ya nan gaba, dan nan gaba don su santa ga tuba. Inna Allah, haqiqa Allah, huwa tawwabu, shi amir asa tuba ala man ta, duk wanda ya lahi, man samirata, duk wanda ya lahi Allah mai asa tuba daga gare shi inda ka tuba. Walau adahil yawmi atamarra, ko da ya koma cikin yini ɗaya sau 100 ya shi banna ya ce na tuba ga Allah, tala sharaɗai Allah ya ansa. An jima ya koma ya lehi ya tuba sharaɗai Allah ya ansa har 100 ko ya wuce 100 inda ina tuba gaskiya, in dai ka yi sharaɗar tuba sun kammala Allah ya ansa. Allah ya attawabu, mai yawan ansa tuba. In arrahim, Allah shi an mai jin ƙai ba'ada tauba, bayan tuba, mai asar tuba na lokacin da ka tuba, kuma mai jin ƙai bayan tubat tabi bi ja'alil sayyi'ati hasanati, da sanya mugun aiki kyakkyawa. In kai laifi 10 ka tuba gaba ɗaya gare su, a shahe laifin ga 10, a sallah da 10. An rahimi ga jin ƙai kenan, kan tuba na da amfani. In kai laifi ka tuba ga Allah, a shahe laifin, ka ba wurin hili a sa ladana, ka san Allah dai haka. Ar-rahim mai kai kenan. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Sun ka ji daɗi an ka yabe su, an kawo aya kuma ya ayyuhal ladina amanu, ya wasun kai imani, ittaqullaha, ku tsoron Allah. Kowa an kira an haɗa shi tsoron Allah, bitarki ma'asihi, da barin sabo ne, shi tsoron Allah. Wa min hatta halluhu al-ghazawati, cikin sabon Allah akwai rashin zuwa yaƙi, maiwa ga yaƙi lahina, ina cikin lahin, ina cikin ma'asi, a bar shi. Wa kunu ma'a sadiqin, ku zamo tare da masu gaskiya. Fil imani, cikin imani, masu gaskiya cikin imani, wal hud alqawli, masu gaskiya cikin alƙawli. Suwa a haka? Rasulillahi wa ashabihi, manzon Allah da sahabbai ne. Wasu kuma sun fasara cewa mutane ga masu gaskiyar ga uku ne ga ka Abu da Malikin, Muraratu bin Rabi'i, Lam dan Umayya, sun gaskiya ta amfane su. Ka Abu ya ce daren ne ce ban kuma ƙarya da gangan ba, ya gaskiya ta yi amfani ƙarya da gangan ko har ya mutu a ce ina har lokacin ba da labari sani ya jawo shi na mashi labari ya amma kuma har in cika ba kuma ƙarya da gangan. Tun sannan har ƙarshe ya tsufa har lokacin da ko gani. Saboda gaskiya kuma ka binta tana jawo mai biru ɗa'a, shi ko biru shi ja zuwa aljanna. Aka sin ƙarya, shi ko mai ƙarya ta ja shi zuwa ga fajirci, fajirci ja zuwa wuta. Gaskiya ta jawo ma alkhairin duniya da lahira. In kana sana'a kana gaskiya a kanta, ka samu amfani. Farko kan ɗan wahala, babu riba ƙwarai, amma zuwa gaba ake saya ma yawa. In kana baka ne kana gaskiya, ko ba ka gaskiya ya gabe gobe da jibi na wajen ka yi sai ake sai ka wani aiki ya ma yawa. Amma mai cuta farko samu kuɗi kan ya sa ma ƙarfe mugu mummunan ƙarfe na 50 ce 100 shike Ya samu riba 50. Sa da kuɗi, amma zuwa ga kuka gane shi sai ya baya. Ina kai wane wurin wane, wallahi ya mutu cina, ya gaba. Farko ya samu, ƙarshe kan wahala. Tun duniya ma bai da lahira. Amma gaskiya to suka gaji. In kana kahinta kana gaskiya, aiki suka aiki. Kana mesi kana gaskiya, amma kana cuta ka an shi aiki ɗan kaɗan ka shiga aikin yini, ya gane ka a jaye ma. Duk abin da kana abin nan, kana ƙarya. Kai wasu sun ce ko kana ga aiki wanga na hannu, na hawaya da sheburi ko na kwasa na kalmi, in kana gaskiya insha Allah ka haka mutu kana bana aikin nan. An kana kisa haka mutu aka bari ne, haka mutu na cikin mutuwan nan an gani shi bayyane. Gaskiya ga komi, kana tela gaskiya, kana mesin gaskiya, kana kahinta, kana kira, komi naka gaskiya, to insha Allah ƙarshen ka amfani da tuhuma. Amma kana kisa ƙarshen ka a wace ma babu komi can, don ka tara ya ƙare bai taho ba, sai a ta wahala. Allah ya ce ya wasu kai imani, ku tsoron Allah, ku zamo tare da masu gaskiya ga imani da alƙawari, shine manzon Allah sahabbai ne. Wala takunu ma'al mutakhallifin, kaf ku zan tare da masu maiwa suna zaman su gida, zawil azal batila, ma abuta uzurin ƙarya, wallahi ya rasulullahi ai kaza kaza kaza, ka uzurin ƙarya ka tare da su. Ma kana
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ma kana li ahli Madinati, bai dace ba, bai inganta ba ga mutanen Madina wa man hawlahu min al-arabi, wanda a gefen su na ƙauyawa, an takhallafu an rasulillahi, su mai gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza gaza ya zo yaƙi. Bai za a ce ba mutanen Madina da na ƙauye ƙauyen su, annabi shi ta zuwa yaƙi ba su zo ba, ya kamata ba. Wala ya ragabu bi anfusihim, kasu ki kawunan su nasu daga ga annabi, ba an yasunu ha, ba su tsare rayukansu amma lalle yahu lafsihi, ga abin da ya da kai ne min sha'anin tsanace tsanace na hayi bilazil habari, hani na da lafazin labartawa, hani na kasu haka kenan. Shi ya yi da ta cikin zahirin rana suka su zama su gida, bai dace ga mutanen Madina ba. Zalika nahyu an tahallubi, wannan hani ga maiwa bai sababi saboda mi, saboda annabin cewa su la yusibuhum zama'un, kishirwa ba ta samun su, alashin kishirwa, illa kutiba lahum bi amalin salih, face an rubuta musu aiki mai kyawu da shi. In kishirwa mai yaƙi ya jiya, an rubuta mai lada aiki mai kyawu a wanda an ka samu Tabuka. Wala samun ko wahala mutanen suka bi annabi za yaƙi, wahala ba ta samun su, illa kutiba lahum zalika, wace an rubuta musu wancan aiki mai kyau. Wala mahamasa ko yunwa ba ta samun su, ju'un yunwa ya sabilillah saboda kalmar Allah wurin yaƙi, illa kutiba Face an rubuta musu amalin salihin, aiki mai kyau. La da una mawdi'an, ba su taki wurin taki, wada'an a makanan, taki ko wurin taki, masdari ko zarhi, bil aqdami, da sawun kafa, alhawafiri, da kofatai irin dawaki, wa da hukofi irin raƙuma, wasu na akan raƙumi ya fahi ya fahi kusa kan dawaki, wani ƙasa ka tafiya ma ba su takin wani wuri da gidul kufara, wanda ka bakantaran kayarai sa su fushi, illa kutiba, face an rubuta musu aiki mai kyawu. Wala yanalu min aduwwin lailan, ba su samun wani abin samu daga maƙiya na Allah, lahi ga Allah, katalan kashi na a asalin ko kamowa na ana hakan ko riba na, ba su samu wani abu illa kutiba lahum bihi amalun salih, face an rubuta musu aiki mai kyau, lil jazau alaihi, don a saka musu akai ne. Saboda haka kasake biya annabi. Asal a kawo kahiri, asal kahiri shi ko ariban to ko da dukiya ta. Inna Allah ga Allah la yadhi bi tozarta am ajral muhsinin, la dama su kyautatawa a ajrahum la su an riga an haɗe su, an haɗe su wurin a ce la ajrahum, an kawo zahiri don an tuna ya ce wani al-zahiru wani al-mulmari, an aza zahiri wani lamiri ilaman na sanarsuwa bi annal jihad ma al-kufari, cewa jihad da ta kafirai isanin kyautatawa na isani na, don a bayyana jihadi don Allah kafirai tana cikin ihsani. Wa in kana hi ila nufusi, ko da cikin aka halka wa rayuka a kashe kafirai, kashe suna nasu isani da dana don mi ɗauka addini. Wata haribi dori, ko da cikin akwai roshe gidaje, ko akwai waɗanda ciki ne, amma dai a hisani da ka ɗauki ɓannata lan don cewa shi jihadi sababu ila addini, shi asabin ɗauka addini. Wurin a kawo inna Allah la ajrahum, sai an kashe alal muhsinina, don a gane jihadi abin na mai kyau misali da ko da ciki ne ana kashe rayuka, ana bin gidaje.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wala yunfiquna fihi, ba su ci su ba ciki ne, ba su kashin kuɗi cikin jihadi, nafaqatan sagiratan, ci su ba karama, walau tamratan, ko da ƙwarar dabino ta, wala kabila ko babba. Wala kada wani wadiyan, ba su yanki wani rahi al wani hili, asalin wadi kan manfazin saili, magudanar gebe shi rahi shi asalin wadi a ba ne tsakanin duwatsu ga rijika doki sai su kakware wuri sai a ce wadi, shi asali dai ga asali. Sun masha'a istimaluhu, sannan aka tada shi ya watsu he mulkar alli ƙasa mawaishiya ko ina aka ce wadi. Mayaka ba su tahiya wani hili ko ɗan kaɗan Nana. Wa huwa al-murad fil aya, shi aka dinga aya ko amin wani hili. Qala hu shi gatal amani, malam ya haɗu wannan magana a cikin tafsir aka ce magatal amani tafsirina manga wuri mayaka ba su yanke wata hanya illa kutiba lahum zalika, face an rubuta masa abin can shi na amalin salihu. Mayaka na tahiya da ya taka guda idan hudun da taka an rubuta mai lada, duk inda ya biya wuce ko rahi na ko tudu na shi da wajina ne an rubuta mishi lada amalin salihu, aiki mai kyau.
Yajzihim Allah, don Allah ya saka musu a hasana ma kanu ya'malun, mafi kyawun abin da sun kazan suna aikata, bi an yulhiqa amalahum al-adana bil a'la, wanda fiskar da aikin sun na ƙasa da na sama, tawfir al-ajalihim, don cika wa ladas su cika aikin bai ga sahabbai da kuma sahabi mudu guda nashi in ka ce da mudu 1000 duka ana sahabi ba, ga sahabbai ga tare da annabi ga su zo yaƙi. Saboda haka kuma sun ka ci su ba, Allah na rubuta musu aiki mai kyawu ya saka musu mafi kyawu abin suka aikata. Walamma wa bahan nasa, lokacin da Allah ya zargi mutane, ya yi zargi ga mutane aya ta halli ga mai ba, ayat da suka wuce an yi zargi ga rashin zuwa yaƙi, an zo ta buga an dawo wasu ba su ta yi ba, an zarge su. Wa arsala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama sariya, annabi ya aika samame, yanke sariya shugaba bai zo ba ya aika. Annabi na Madina ya tadda mayaka aka ta yaƙi wani wuri. To ji wancan lokaci an zargi ƙwarai wanda ba su ta yi ba. Na faru jami'an aka ta gaba ɗaya kowa jiya zai hita. To annabi kuma ya faɗi ilimi na hadisi na an kuma annabi ba mu asa hadisi. Na faru jami'an aka suka ta gaba ɗaya. Wannan zala sai a daɗin Allah ya ce falau lakum sai a sauko cewa wa ma kana lil mu'minuna.
Tambaya ta ita ce, an ce saɓa ma iyaye yana kawo matsalar rayuwa duniya da lahira. Shin malam, menene saɓa ma iyaye?
Wa bil walidayni ihsana, Allah hora ku kyautata ga iyaye, rashin kyautata musu saba musu na. An wajabta mutum shi da uwa ta da uba ne talakawa, rashin shishe su sa'a musu na, rashin musu biyayya sa'a musu na, bakan magana sa'a musu na, gunguni sa'a musu na, ɗaukar ruwa baka ɗaukar ruwa sa'a musu na. Kai duk ɓata rai, hadisi na cewa man ahzana walidayhi qad aqahuma, to ɓata ran uwaye ne ya saba musu, ko mun kai ɓacin rai gare su ka faɗa cikin sabon uwaye ko mina na idan sai ya ɓaci ga kanka shi kenan ka faɗi. Allah ya kiyaye.
Wannan ya ce, an ce neman ilmi farilla ne, idan mutum bai iya karantawa ko rubutawa, yaya zai ɗauki wannan farilla a kansa?
Mallan la ta faɗa min aka alwala gwadan ma farko har ƙarshe istimalan kaga wanga farilla, kaga bakin nan farilla dan hannu aka wanke ba tsayawa nan a sa hannu nan duka da ga dama shi kenan ya zama ilimi.
Na'am.
Ba sai da larabci ba.
Na'am.
Shi ya hikar. Amma da an ga ma kai daidai awa ka karanta na ka aikata.
Na'am.